Ta leko dai ta koma jim kaɗan bayan da wata kotu a jihar Kano ta bada belin shahararren ɗan siyasan nan, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, a bisa tuhumarsa da ake na aika mutane zuwa barzahu da kuma ƙona wasu gami da jikata mutum takwas. Sai kuma kwatsam aka ji hukumar INEC ta ƙasa ta cire sunan Alhassan Ado a matsayinsa shine dai na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Tudun Wada da Doguwa. Haka zalika hukumar INEC ɗin ta ƙara tona wani asiri akan cewa an tursasa jami'inta ne gurin kiran sunan Alhassan Ado a matsayin wanda ya lashe kujerar ɗan majalisar tarayya zaɓen da gudanar na 25 ga watan biyu shekara ta 2023. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin game da irin yadda wasu dubbannin al'umma suka nuna farin cikinsu da kuma jin daɗinsu, yayin da kuma wasu ɓangarorin kuma wasu al'ummar dai ba su ji daɗin cire sunan Alhassan Ado Doguwa da aka yi ba, yayin da dai jiya so kwana suna farin ciki sakamakon belin da kotu ta bayar akan Alhassan Ado, sai kuma yau suka waya gari da baƙin ciki. Haka zalika wasu ma dai sun kwanta da baƙin ciki, yau kuma suka tashi da farin ciki, duk dai akan tsige sunan Alhassan Ado Doguwa da hukumar INEC ta yi. Amma masu sauraro, daga ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin na ra'ayoyin akan irin yadda kuka ji da kuka ji labarin hukumar INEC ta tsige sunan Alhassan Ado Doguwa a matsayin ɗan majalisar tarayya wanda ya ci zaɓen shekara ta 2023. Sannan masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ɗaya cikakkun rahotannin. Hukumar zaɓen Najeriya ta cire sunan shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya, wato Alhassan Ado Doguwa, daga cikin jerin sunayen zaɓaɓɓun 'yan majalisar wakilan ƙasar da suka yi nasara a zaɓen da aka gudanar cikin watan Fabrairu 25 ga watan biyu shekara ta 2023. Hukumar zaɓen ƙasar ce dai tun da farko ta ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Doguwa da kuma Tudun Wadan Ɗan Kade da ke a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Jami'in tattara sakamakon zaɓen, Farfesa Ibrahim Adamu Yakasai, ya bayyana cewa Doguwa na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 39,732, inda abokin takararsa na jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi, wato Yusha'u Salisu Abdullahi Soja, ya samu ƙuri'u shi kuma 34,794, yayin da a ratansu dai bai fi 5,000 ba ne. To sai dai a jerin sunayen zaɓaɓɓun 'yan majalisun da hukumar zaɓe ta fitar a shafinta na Twitter, babu sunan Alhassan Ado Doguwa a cikin jerin 'yan majalisun tarayyar ƙasar ta Najeriya. Hukumar INEC ɗin ta ce dai an tilastawa jami'in tattara sakamakon zaɓe ne dai wajen bayyana sunan Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda shine dai ya samu nasarar lashe zaɓen da aka gudanar na shekara ta 2023. Tabbas dai yanzu dai Honorable Alhassan Ado Doguwa dai ba a bayyana shi dai a matsayin ɗan majalisar tarayya da ya koma kan kujerarsa ba, kuma kazalika ba dai kira sunan Yusha'u Sojan, shi ma ɗan takarar jam'iyyar NNPP masu kayan daɗin ba, wanda dai ake tunanin shine dai ya lashe zaɓen. Shin kuna tunanin ya dace a koma a sake zaɓen ne, ko kuma kamata a koma hukumar INEC a bididdigi? Zuwa an jima kaɗan dai za mu san kamo muku sauran rahotannin da kuma halin da ake ciki. Sai dai kuma al'ummar garin Tudun Wadan Ɗan Kare da wasu tsirari a can ƙaramar hukumar Doguwa, musamman a jiya yayin da suka yi tattaki suka garzayo babban kotun jihar Kano da ke Gyaɗi-Gyaɗi a Kanon Dabo kan Court Road domin yin zanga-zanga da kuma ganin an kwato musu haƙƙinsu akan ta'asa da ɗan majalisar tarayyar, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya aikata musu a lokacin gudanar da zaɓe da kuma lokacin tattara sakamakon zaɓe, yayin da aka kiyasta mutanen da aka kashe, an kashe mutane sama da mutum 16 tare da jikkata wasu da kuma harbin wasu da bindiga tare da asarar mutum takwas da kuma ƙona ofishin jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi tare da yunƙurin ƙona ofishin INEC ta ƙasa da ke Tudun Wadan Ɗan Kaɗai. Duk da hakan dai sai da kotun ta bada belin ɗan majalisar tarayya, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, yayin da kotun ma dai take tuhumar rundunar 'yan sanda akan cewa me yasa za su kai karan mutumin da ake tuhumar da laifin kisa Ƙaramar kotun da ba ta da hurumin sauraron wannan ƙarar. An dai ba da belin Alhassan Ado Doguwa ne bisa sharuɗa za a ci gaba da sauraron ƙaran tuhume-tuhumen da aka shigar a kansa na zargin kashe mutum uku da kuma raunata mutum takwas tare da harba bindiga a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kadai da kuma banka ofishin jam'iyyar ANNPP masu kayan daɗi wuta a ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kadan. Sai dai dubbannin al'umma dai fa gani suke ba musu adalci ba, musamman ma da 'yan Kano da kuma 'yan ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kadan, yayin da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suke ta cece kuce a kafafen sada zumunta akan cewa tabbas ba zai ɗauko hanyar da za a iya hukunta Alhassan Ado Doguwa ba. Bai kamata a ce cewa mutumin da ake tuhumarsa da laifin kisa amma kuma a ba da belinsa ba, kuma haka zalika ga ƙananan ɓarayi da kuma ƙananan marasa kunya suna hannu har yanzu ba an gagara ba da belinsu. Sai dai shi wanda ake tuhumarsa ma da laifin kisa gashi an ba da belinsa ya dawo gari yana yawo. Amma sai dai masu sauraro, idan ba ku manta ba dai, kotun ta ba da belin Alhassan Ado ne ba tare ba za bai da damar da zai iya tsallake ƙasar ta Najeriya. Dai iya yawon da zai yi sai dai iya yawonsa a cikin Najeriya, an ƙwace fasfo ɗinsa. Kuma ba an wanke shi daga laifin da ake tuhumarsa ba ne. Za a dai a ci gaba da sauraron ƙaran. To sai kuma kwatsam dai yau aka tashi yayin da magoya bayan Alhassan Ado yau suka tashi da baƙin ciki, yayin da zai so kwanta da farin ciki. Su kuma dai 'yan ƙaramar hukumar Tudun Wadan Ɗan Kare wasunsu daga ciki suka kwana da baƙin ciki suka tashi da farin ciki, yayin da suka ga hukumar INEC ta ƙasa ta bayyana akan cewa Alhassan Ado Doguwa ya tursasa wa ma'aikacinsu ne, ya tattasawa wanda yake tattara sakamakon zaɓe ne aka kira sunansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shekara ta 2023 matsayin ɗan majalisar tarayya. Ga dai INEC ta fitar da jerin sunayen, amma kuma babu sunan Honorable Alhassan Ado Doguwa. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin yanayi kuka ji da kuka ji kotu ta ba da belin Alhassan Ado Doguwa? Sannan yanzu ma wani irin yanayi kuka ji da kuka ga hukumar INEC ta cire sunan Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda ya lashe kujerar ɗan majalisar tarayyar mai wakiltar Doguwa da kuma Tudun Wadan Ɗan Kadai? Haka zalika ita ma dai jam'iyyar APC masu mulki dai, yayin da jiya 'yan adawan APDP suka garzaya a ƙarƙashin jagorancin Atiku Abubakar, suka garzaya babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, suka gudanar da zanga-zangar lumana a ofishin INEC akan cewa tabbas an musu maguɗi. Sai kuma kwatsam su ma dai yau 'yan jam'iyyar APC sun yi tattakin nuna goyon baya da kuma jin daɗin hukumar INEC a Abuja. Magoya bayan jam'iyyar APC, wato All Progressives Congress mai mulkin Najeriya, sun gudanar da wani tattaki a birnin Abuja wanda suka ce sun yi ne domin nuna goyon baya ga dimokuraɗiyya da kuma yadda gudanar da zaɓe lami lafiya ba tare da wata ta'asa ko kuma wani kashe-kashe ko kuma raunata dubbannin mutane ba. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar tsinko muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan yadda hukumar INEC ta cire sunan Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda ya lashe kujerar zaɓen ɗan majalisar tarayya, kuma ta bayyana akan cewa ya tursasawa jami'in su ne wanda yake tattara sakamakon zaɓe, ko kuma mu ce sun tursasawa, tunda babu garantin Alhassan Adon da ya tursasa ko kuma magoya bayan sa ne suka tursasa. Amma dai hukumar INEC ɗin ta bayyana cewa INEC ɗin ta ce an tilastawa jami'in tattara sakamakon zaɓe ne wajen bayyana sunan Alhassan Ado Doguwa a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar ɗan majalisar tarayya da ƙuri'u 39,723, inda kuma ya kada abokin takararsa wato Yusha'u Soja ɗan jam'iyyar kayan daɗi da ƙuri'u 34,798. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.